A labarin da muke samu cewa shine ƙasar Nijar ta ba wa kamfanin ƙasar China wanda yake haƙar man fetur a ƙasar Nijar umarnin cewa ta ba shi kwana 13 daga yanzu da muke maganan nan, saura kwana 12 matan da jiya ne aka fitar da sanarwar cewa Nijar ta ba wa wannan kamfanin umarnin nan da kwana 12 ya zo da jaddada sabuwar alaƙa tsakaninsu da ƙasar Nijar. Saɓanin haka kuma Nijar za ta amshe wannan kamfanin daga hannun ƙasar China. Kowa ya san dai wannan yarjejeniyar da aka kunna tsakanin kamfanin man fetur na China da kuma gwamnatin Nijar ba a lokacin mulkin siyasa ne aka kulla shi ba, tunda a lokacin mulkin siyasa ba a fara fitar da bututun mai ba, hasali ma an karasa aikin bututun ne kawai, amma ba a fitar da man fetur din ƙasar waje ba ko kaɗan. To lokacin da aka fara fitar da bututun ne aka fara fitar da man a lokacin wannan gwamnatin ce mai ci, wato ta mulkin soja kenan wacce take kai yanzu. A lokacin ta ne aka kaddamar da wannan yarjejeniya tsakanin su da China, aka fara fitar da man, sannan kuma mu muke amsar kaso 30, su suna ɗaukan kaso 70. To sai dai gwamnatin Nijar ta ga wannan kasan da aka yi bai yi mata ba, kuma tana tunanin ƙasar China ta haɗa kai da Faransa suna sace arzikin Nijar suna fita da shi ƙasashen waje ba tare da sanin cewa ba China ita kaɗai take amfana da wannan ba. Kuma Nijar ta duba cewa ta ce a cikin ma'amalar da suka yi da kuma yarjejeniyar da aka kulla da ƙasar China akwai danniyar da China take wa Nijar na tsawon shekaru. So Nijar yanzu ta ce ba za ta amince da wannan danniyar da take ba. To gaskiya tun kwanakin baya muke faɗa muna ta magana akan cewa China fa ba wai ƙasa bace wacce take son mu saboda Allah, ƙasa ce da ta zo domin ta ribanci abin da muke da shi. Muddin ya kasance ba mu da arziki, ba abin da China za ta yi a ƙasar mu. A yanzu dai gwamnatin Nijar ta farka daga barcin da take ta ganin cewa ta yi umarnin cewa ta ba da wannan daraktan na wannan kamfanin ya zo su sake yarjejeniya. Sabanin haka kuma Nijar za ta datse wannan hanyar da ake fitar da man fetur din. To amma fa bayan an datse wannan hanyar fitar da man fetur din, za mu rasa kuɗaɗen shiga ta wannan ɓangaren, duba da ganin cewa ba lokaci ɗaya ba ne ƙasar Nijar za ta datse wannan kamfanin sannan kuma ta rinka fitar da man ta waje. Abu ne wanda ba zai yiwu ba. Dole ne sai an yi shari'a, sai an ɗau lokaci kafin Nijar ta fara fitar da mai, wata ma a ɗauki shekara ko shekara 2. So kun ga nan ma za mu toshe wata hanya ta kuɗin shigar mu. Duk da dai wannan abin da gwamnatin Nijar ta yi gaskiya ya yi daidai kuma ya kyauta, abin da ya kamata a ce kowace gwamnatoci na ƙasa wanda suke kishin 'yan ƙasar su suke yi kenan. So a yanzu dai abin jira a gani matakin da shi wannan kamfani na ƙasar China zai ɗauka, sannan kuma in wannan kwanakin sun cika za mu gani gwamnatin Nijar za ta sanar da cewa ta dakatar da shi ko kuma shi kamfanin na China zai zo kafin wannan lokacin sasanta da Nijar. To amma abin da yake ƙasa yana tafiya shine gwamnatin Nijar fa ta amshi kusan dala miliyan 400 a hannun wannan kamfanin na ƙasar China, wanda gwamnatin da ta amsa ba wai gwamnatin waccan bace wacce ta wuce, gwamnatin da take kai yanzu ita ce ta amshi kimanin dala miliyan 400 a hannun wannan kamfanin na China, wanda ta sai da kasanta ne na tsawon shekara 2. To a kwanakin baya dai kowa ya gani gwamnatin Nijar da wannan kamfanin na ƙasar China sun samu matsala, ganin cewa Nijar ta buƙaci ƙarin kuɗaɗe daga hannun wannan kamfanin na cewa ya ƙara mata wani kuɗi, misali a matsayin bashi kenan. Da sun biya na shekara da an sun ba da kuɗin da za su ba da shekara 2 suna haƙa, so yanzu Nijar ta buƙaci su ƙara mata na wata shekara ɗaya. Duk da dai ba a bayyana adadin kuɗin ba, shi dai kamfanin ya fito ya ce Nijar ta buƙaci ƙarin wata miliyan 200 ɗin ne. To shine dalilin da yasa wannan kamfanin a lokacin ya ce shi bai yarda da cewa zai ƙara wani kuɗi ba, wanda a lokacin nan ne ma har aka gayyaci shugaban kamfanin bai zo ba, kuma a lokacin da aka sanar da ƙwace kamfanin wanda yake na da can wanda yake Soraz ta da Magaran da kuma matatar mai, Nijar ta bayyana cewa ta ƙwace wannan abin. To sai dai daga baya kuma ba mu san yacce ta kaya ba, aka sake sasanta a tsakanin su. To a yanzu dai Nijar ta fara fitowa da wata magana. Shin kuna ganin gwamnatin Nijar ta buƙaci wasu ƙarin kuɗaɗen ne a hannun kamfanin China ya hana ta, shine dalilin da yasa yanzu Nijar ɗin ta fito da wannan magana? Ko kuma kuna ganin cewa adalcin da shugaban ƙasar Nijar yake so ya yi wa 'yan Nijar, ya ga ana zaluntar 'yan Nijar ne ya yi maganar wannan? Shin me ra'ayinku? Amma dai yanzu abin jira a gani shine maganar da kamfanin zai yi. Dole shi ma kamfanin yana da tashi hujjar, yana da nashi dalilan da zai faɗa. Sannan kuma kun san yarjejeniyar da aka yi ba Nijar ce za ta rinka biyan ma'aikatanta ba, kuma wannan kaso 70 ɗin da 'yan China suke da shi, duk da na ji wasu mutane suna cewa wai ban da tabbas, ban san China take biyan ma'aikata ba ko Nijar ce, gaskiya ban da masaniya akan wannan, so ba zan iya ba da labarin wannan ba. Amma a bisa yadda na ji an ce China ce wai take biyan ma'aikatan da suke aiki, ta kuma Nijar a bata kaso 30 ɗinta, wanda an ce wai a nan ne za a ware kuɗin duwan na ƙasar Nijar. To dama kuɗin duwan ko kowa san a ina yake tafiya, gwamnatin Nijar ce ake ba, duk da dai an ce wai Faransa tana zaluntar mu ta ɓangaren duwan, amma ni ban yarda cewa wai Faransa take zaluntar mu ta duwan ba, mu ne muka so. Kuma a yanzu da muke magana mun samu yanci nan da shekara 2, to bai kamata a ce an ce wai duwan har yanzu Faransa tana samun wani abu ta ɓangaren ta ba, saboda gwamnatin da ta zo ta ce dan talakawa ta zo, kuma dai mun dan noman yanci ta zo. So yanzu dai abin jira a gani shine yaya za ta kaya tsakanin shin Nijar din za ta hana ita China za ta amince ta zo a sake yarjejeniya tsakaninta da ƙasar Nijar ko kuma ya? Sannan kuma wannan kuɗin da muka amso wanda sai an cika shekara 2 nan gaba, wanda ya zama da sauran lokaci, ya makomarsu take? Sannan kuma kuna ganin duk da mun amshi kuɗi a wurin su bashi maƙudan kuɗaɗe da ƙarin wasu ma kuɗaɗen, kuna ga za mu yi nasara a kansu, ganin cewa da Pipe ɗin da aka gina, wannan aka gina wanda ya tafi, wato wannan tiyan da aka gina wanda ya tafi har ya je har ƙasar Benin, babu ko kwandalar mu a ciki. Ba mu biya kuɗin ma'aikata ba, ba mu biya kuɗin filayen da aka gina shi ma aka sa shi a ciki wanda aka biya manoma, duka ba mu biya ba. Da wanda suka yi ginin, wanda suka gina inda wannan tiyan ya bi, ba wanda muka biya dukan mu a cikin mu 'yan Nijar. Duka ƙasar mu bata biya komai ba, duka ƙasar China ce ta biya, kuma ita ma ta yi ne domin ta ci riba, kuma sai ta lissafa ribar ta ne sannan za ta zo ta fitar da kuɗin da take samu sannan ta ba mu kasan mu. Wannan ne yasa aka yi kaso tsakanin mu da China, za ta ɗauki kaso 70, mu mu ɗauki kaso 30. Kuma an ce ma a cikin 30 na ko ta 20 da za a biyar da za a ware, wai watakila namu bai fi so 25 ba. Wanda ba san me ake nufi da kaso ba, misali idan an ce maka wannan abun, kamar a ce muku an fitar da ganga na mai guda 100, to Nijar tana da guda 30, ƙasar China tana da guda 70. Kun ga idan kun lissafa, an ce ganga 120,000 wannan bututun mai yake turawa zuwa ƙasar Benin kowace rana. So kenan kun ga idan mun lissafa, idan aka samu ganga 120,000, kun ga ga 70,000 ɗin can, sai a ciro bakwai a ɗora mana, kaga zai zama muna da 77 kenan, muna da 37 kenan. Ga 30 ɗin mu, ga kuma bakwai wacce za a ciro akan wacce 20. So kun ga za mu samu ganga 37,000. A ciki an ce wai za a kashe, za a cire kaso 5. To dai ba mu dai sani ba, gaskiya ne ana cire kaso 5 ɗin ko kuma ya ne, Allahu a'lam. So yanzu dai me tunanin ku a ganin ku? Sannan kuma wani fata kuke da shi na ganin cewa tsakanin Nijar da wannan kamfanin kuna so a yi sasanci ne hallo kuɗin shigar mu na wannan ɓangaren ma ya toshe na tsawon wani lokaci, ko kuma ba a san ma lokacin da zai kuma dawowa ba? Tunda kun san dai cewa in kuka samu matsala da kamfani kuma kamfani ya kai karanka, abu ne mawuyaci wata ƙasa ta zo ta rinka sayan man fetur daga hannunku. Sai dai in gwamnatin Nijar bayan ta ƙwace wannan kamfanin za ta rinka gudanar da shi ne a cikin gida, tana sayar da man a gida da kuma ƙasashen Chad na Mali, tunda su ba su da shi, tana samun kuɗin shiga ta wannan ɓangaren. So sai dai in haka na ƙasar Nijar za ta yi. Kuma irin dakatar da kamfanonuwa da ƙwace da kamfanonin da ake a ƙasar Nijar zai hana wasu kamfanonuwan ƙasashen waje zauwa kafa kamfanoni a ƙasar mu, domin suna ganin cewa a duniya kallon da za a yi mana shine ko da mun yi yarjejeniya da ƙasa muna saba alkawarin da muka yi. So akwai kamfanoni da yawa wanda ya kamata a ce su zo ƙasar mu su zuba jari, za su iya hana, za su iya fasa zauwa. Kuma kun san dama abin da yake kawo ƙasa talauci rashin zuba jari. Kuma matsaltsalu da suke kawo rashin zuba jari a ƙasa su ne sun haɗa da matsalar tsaro da matsalar darajar kuɗi da kuma irin wannan matsalar da muke ciki ta canjin shugaba wanda zai ta ƙwace kamfanonin da suke hannun wasu. So ba mu ce ba ma goyon bayan wannan abun ba, hasali ma mun ji daɗi abin da Nijar take, domin ganin cewa wannan abun yana kankaro wa ƙasar mu mutunci a idon duniya da kuma idon wasu ƙasashen da suke kallon mu a kaskantattu. So abu ne mai kyau gaskiya. To amma ya kamata gwamnatin Nijar ta rinka bin doka kafin ta yanke irin wannan hukuncin. Kuma sannan mun riga mun amshi kuɗi a hannunsu na tsawon shekara 2, so ya kamata sai sun cika wannan shekarun sannan ko da za mu tashi wata maganar mu ce za mu yi. Kuma su ma sun kashe kuɗi a wannan abun da ake so. Allah dai ya sa mu dace, Allah ka sa ƙasar mu ta ci gaba. Ku yi mana subscribe da like domin samun ci gaban bidiyoyin mu. Mun gode sosai.